Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, Suwanu Shokaji. Darasin ma yau zan nuna muku yadda za ku canza lambar wayar da kuke ganin Allah ita da account ɗinku na banki, ko kuma ku canza email address ɗin da kun kai shi da account ɗinku na banki. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance ne farko zuwa kan shata mai albarka, ko kuma kada kana biyon shata mai albarka ka manta baka na alamar subscribe ba, muna roƙar ka haƙuri ka taimaka kana alamar subscribe, kana kan sanarwa domin samun shirye akan lokaci. Idan mun manta ba, a darasin da gabata na nuna muku yadda za ku canza wato lamba ɗinku ta hanyar amfani da wato ATM machine da ke jikin banki ba tare da kun shiga banki ba. To insha Allah a cikin wannan sanan zan nuna muku yadda za ku canza ta cikin wayar ku kuma ba tare da kun zo banki ba, sannan kuma ba tare da kun amfani da ATM ba. Amma ina son ku sani cewa wannan tsarin na yi wannan bidiyo ne ta yadda za ka canzawa da account ɗinka na GT Bank, da waɗanda ba su gana bankin su ba za ku iya biya ta a bidiyo na gaba. Insha Allah zan kawo muku wato na bankin ku ba ta ɓata lokaci ba. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko, idan buƙatan hakan same ka, ana son ka shiga cikin wato Google browser ka, misali kamar hakan ga. Kana shiga kamar hakan ga, buɗe maka a wani lokaci, sai ka to nan wurin searching, ka wurin searching kamar hakan ga. Kana taɓa wurin searching, sai ka rubuta www.gtbank.com. Na fito kamar hakan ga, sai ka yi searching kamar hakan ga, sai ka jira buɗe. Insha Allah ga lau, sai ka to nan aka sa login a wani lokaci, shi ma sai ka taɓa shi kamar hakan ga. Kana taɓa shi kuma ga wani nan ta sake rubuta maka cewa ka sake taɓa login a wani lokaci, misali kamar hakan ga. Kana login kamar hakan ga, za ka ga nan sa "click here to login" misali, shi ma sai ka sake taɓa shi kamar haka. Masha Allah, yanzu gashin ta buɗe a wani lokaci, ana son ka sa wato information da kake amfani da shi wurin buɗe wato application ɗinka na GT a wani lokaci. Misali, za ka iya sa user ID, ko kuma ka sa account number, ko ka sa lambar waya, ko kuma email. Duk wanda ka sa cikin wannan zai amfani a wani lokaci. Misali kamar haka, misali bari in ce ni bari in sa lambar waya a madadin wato email address, misali kamar haka. Misali gashi na sa wato lambar da nake ganin ita account ɗina na banki, misali kamar haka, sai in tona ƙasa, sai in sa password kamar haka. Kana kammala kamar hakan ga, sai ka taɓa inda aka sa login kamar haka. Masha Allah, kana taɓa kamar hakan ga, sai ka tona inda aka sa process kamar haka, sai ka taɓa process kamar haka. Kana taɓa process kamar hakan ga, misali sai ka tona inda aka sa navigation key, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa kamar hakan sai ka jawo kaɗan kaɗan, kana jawa kamar haka, kana jawa kamar hakan ga, za ta nuna maka wuri inda aka sa self service kamar haka, sai ka taɓa self kamar haka. Kana taɓa self kamar hakan ga, za ta nuna maka, sai ka jawo haka. Idan ka jawo kamar hakan ga, za ka ga inda aka sa Za ka ga inda aka sa customer information order kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, sai ka tana buɗe kamar haka, sai ka taho nan ƙasa, misali kamar haka, sai ka taɓa inda aka sa new request kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, sai ka jawo kamar haka domin ka kammala aiki kamar haka. To a wannan lokaci za ka taho nan ga inda aka sa select account. Misali kila kana amfani da account biyu, sai ka zaɓi account da kake amfani da shi kamar hakan ga. Bayan ka zaɓi wannan, sai ka taho nan ga shi nan wani canji ne kake son ka yi a cikin su. Kana son ka canza email address ne, sai ka canza email address. In kuma kana son ka canza lambar waya ne, sai ka taɓa wato lambar waya. To misali a ce muna son mu canza wato lambar waya, sai mu taɓa wato lambar waya kamar hakan ga. A dai wannan lokaci gashi nan mun ce wato muna son mu canza lambar waya kamar hakan ga, sai ka taho nan ga misali a dai lokaci sai ka to ka sa waton lambar wayarka da kake amfani da ita ta farko da kuma lambar da kake amfani da ita ma a kan, sai ka taho nan ka sake sa wato sabuwar lambar da kake son ka yi amfani da ita wato karo na biyu a wani lokaci. Sannan bayan haka nan kuma sai ka zo ka sa nan ga, in ka taɓa nan ga za ta nuna maka cewa yes na ko no, misali kamar hakan ga, sai ka taɓa wato yes kamar hakan ga. Kana kammala kamar hakan ga, za ta nuna kamar hakan ga, sai ka taho again, sai ka taho nan ka sa a Bayan ka sa lambar waya, misali bari mu ce bari mu sa lambar waya misali kamar haka. To ba dai sai mu sa lambar ba dai a dai lokaci. Na farko za ka sa current phone number, lambar ka da kake amfani da ita, da kake amfani da ita yanzu, da kuma current phone number ta biyu, kuma lambar da kake amfani da ita again sai ka sa ta. Daga nan kuma sai ka sa new phone number, lambar da za ka son ka canza misali, sai ka sa inda new phone number ɗin nan. Bayan nan kuma sai ka to inda an sa change policy ɗin nan, sai ka sa yes. Kana sa sai ka to inda an sa answer your secret question. Wannan secret question ɗin nan, duk wani mai amfani da account ɗin shi na banki wanda da yake amfani da application ya san kamin ya buɗe wannan application nashi sai ya sa wato secret question sannan kuma da secret answer da misali zaka amfani da ita waton wurin buɗe wannan application naka na GT Bank. Da waɗanda ba su sani ba kuma sun buɗe application ɗinsu kuma wasu sun manta wannan secret question and answer, to insha Allah a cikin bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar domin ku samu wannan secret question and answer ta yadda za ku amfani da su wurin yin wasu abubuwa muhimmai akan abin da shi harkar bankin ku. Kana kammala insha Allah kana sai ka tona ka taɓa mi continue. Kana taɓa continue insha Allah za ka ga cewa watan a cikin awa 24 wannan lambar wayar taka ko kuma email ɗin naka na banki ya canza zuwa wato wanda aka sa sabo misali a daidai lokaci. To a nan dai muka ƙarshen wannan sunan. Kar ka manta da kada mu like wannan bidiyo, sannan ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ganin wasu bidiyo akan abin da ya shafi wato harkar banki kai tsaye. Na gode kula ku ga ku Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.